Mutane ne da kwayan wato abin nan na dabino. Har ila dangane da wannan taskiya din, Allama Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, wato cikin fa'idojin da ya kawo dangane da wannan aya din wanda yake magana akan taskiya, yayi wasu magana wanda yake masu tsada. Yake cewa min fawaid hadhihi al-aya al-karima, ya ce daga cikin fa'idoji na wannan aya wacce take mai girma, al-inkaru ala man yuzakki nafsahu, wato akwai inkari ga duk mutumin da ke tsarkake kanshi. Wajhu zalika, fuskacin haka kuwa shine anna qawluhu ta'ala, fadan Allah ta'ala da ya ce alam tara, istifhami inkari, wato istifhami ne na inkari, tambaya ne na ana musun abin da mutane suke. Sannan wa min fawaid hadhihi al-aya al-karima, ya ce na daga cikin fa'idan wannan ayan kuma wanda mai take mai daraja, annahi an tazkiyatin nafs, an hana mutum ya tsarkake kanshi, li'anna Allah ta'ala ankara zalika kama saraha fi qawli, domin Allah ta'ala ya inkarin haka kamar yadda ya fito da wannan ƙara a cikin faɗinsa, ya ce huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ardi wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Sai ya ce wa min furu'i hada, daga cikin rassan wannan tsarkake kai din, qaulul insani ana mu'min, ya halasta mutum ya kira kanshi ce ni mumini ne. Fa hal yajuzu lil insani an yaqula ana mu'min? Ya halasta ga mutum ya ce ni mumini ne? Am la budda an yaqula ana mu'minun insha Allah? Ko a dole idan zai ce ma kanshi mumini sai istisna'i ya ce ni mumini ne in Allah ya so. Kuna jin maganar nan? Sai ya ce fi hadha aqwalun lil ulama, akan wannan matsalar akwai zantuttuka na malamai. Minhum man qala, cikin malamai akwai wanda ya ce la yajuzu an yaqula ana mu'minun, bai halasta mutum ya kira kanshi ya ce mumini ne ni illa bil istisna, sai fa ya ce insha Allah. Li'anna al-insana la yadri bima za yamutu alayhi, saboda mutum bai san akan me zai mutu. Amma Annabi sallallahu alaihi yake cewa kada ɗayan ya kuskura aikin ɗan uwansa ya burge shi hatta tanzuru bima yahtamu lahu, har sai kun duba kun ga da menene mutum zai cika, da me mutum zai cika. Al'ibra suka ce bi kamalin nihaya la bi naqasil bidaya, abin lura da me aka kare ba da me aka fara ba. Wanda Allah ta'ala ya so ne kawai, to komun rashin nagartan shi da kirkin shi a farkon rayuwarsa, Allah ta'ala ya so sai kyautata karken shi. Ko kamar yadda manzala ya ce idza ahabba Allahu imra'an asalahu, wato idan Allah ta'ala yana son bawa sai ya sanya masa zuma a ƙarshen rayuwarsa. Sabon Annabi suka tambaye shi ma ma'ana asalahu ya Rasulullah? Suka ce menene ma'ana asalahu ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce Allah ta'ala ya datar da shi da san aikata alheri ya aikata, sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Don haka sai suke kallon cewa tun da dai har mutum bai da garantin a me zai mutu, to ba dalilin idan ya ce ma kanshi mumini, to suna kallon wannan nau'i ne na taskiya. Faqad yakunu al-insanu al-yawma mu'minan wa yakunu gadan kafiran. Mutum zai iya zama mumini a yau, gobe zan kafiri. Wala yajuzu al-jazmu bi shay'in mustaqbal, kuma duk abin da yake a gaba ne ake fatan shi, ba a da tabbas a kan shi, to suna kallon baya halasta ka yanke hukunci a kai. Magana na farko kenan. Wa minhum, cikin malamai, man qala, ko wanda ya ce la yajuzu an yaqula ana mu'minun la li hadhihi illa. Suka ce baya halasta mutum ya ce ni ba, wato ni mumini ne, ba ma dan wannan illan ba, walakin li annahu yalzamu min qawlihi hadha tazkiyatun nafs. Suka ce da zarar mutum ya faɗi wannan, wannan yana lazimtar da yana ƙoƙarin tsarkake kanshi ne. Wa shahadatu li nafsihi bil janna, kamar da ya ce ni mumini ne, yana ƙoƙari ga mutane ni fa dan aljanna ne. Dan me? La yadkhulul jannata illa al mu'min, ba ne shiga aljanna sai mu'min. Da kace ni mu'mini ne, kamar yanzu kana ƙoƙarin ka ce mu daga nan mun mutu sai aljanna. Ina fata mun gane.
Li'annahu idza qala, domin idan mutum ya ce ana mu'minun, ni mu'mini ne, fa kullu mu'minin fil janna, ai duk mu'mini yana aljanna. Fa yalzamu ala hadha annahu min ahli aljanna. Kaga wannan yana ƙoƙarin nizamta maka kansa cewa shi dan aljanna ne. Wa hadha la yajuzu. Ba mutum ya ce maka shi dan aljanna baya halasta. Ina fata mun gani. Wa minhum man alala bi illatin thalitha, akwai wanda ya kawo illa na uku, wa qala, ya ce innal imana ala wajhi al-itlaq yuradu bihi al-iman al-mutlaq al-mutadamman li fi'l al-wajibat wa tark al-muharramat. Ai imani idan aka yi itlaqin shi haka, wato yana kunsan mutum idan aka ce mumini ne, yana kunsan cewa yana aikata wajibai, yana barin haram, wa fi'l al-mustahabbat, kuma yana aikata mustahabi, wa tarkul makruhat, kuma yana barin abin da yake makruhai. Wa hadha la yumkin an yajzama bihi al-abd. Kaga kuma wannan ba zai yi wa a ce mutum ya yanke maka shi hukunci akan haka, ya ce duk abin da yake wajibi yana aikata, duk abin da yake haram yana nisanta, duk abin da yake mustahabi yana aikatawa, duk abin da yake makaruhi yana nisanta. Amma akthar mustahabbat allati la taf'aluha, me ya kai yawan mustahabai masu yawan gaske wanda baka yi ba? Ko a yanzu kawai ka duba, annabi ya ce idan ɗayan ku ya shigo masallaci kare zauna sai ya raka ta yi, amma kana zuwa ka ce kai na gaji, kai su ba kawai ka samu wuri ka zauna, ko ba haka ne ba? To ala kulli halin wannan shi sai daga ƙarshe mala ya ce walakin alqawl rajih fi hadhihi almas'ala, sai dai rajihin zance a wannan mas'alan shine an yi kala a ce mal hamil ala qawl al insani ala mu'min, menene yasa mutum ya ce ni mu'mini ne? Abin lura kawai, me yasa ka ce ni mu'mini ne? Wa alaihi yatarattabu al-hukm, akan wannan ne za a gina hukunci. Fa idza kana al-hamil lahu tazkiyatun nafs, idan yana gadara ne yana ƙoƙarin ya tsarkake kanshi ya nuna shi na daban ne, fa hadha al-qawl haram. To mutum ya zo yana cewa kanshi mu'mini ne haramun ne. لأن الله تعالى يقول, saboda Allah ta'ala na cewa fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan. Thumma inna hadha fihi al-idlal ala Allah wal manna alayhi. Wannan akwai ma Allah shishigi da ma kaman yin ma Allah gori ko yin ma cewa kaman an ma Allah wani abu, kaman can da Allah ta'ala ce yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum ko bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Wallahu ta'ala qala nabi, Allah ya ce wa annabinsa yamunnuna alayka an aslamu, ga sun zo suna maka gori, wai sun zo suna maka abin nan, suna maka gori wai su sun musulunta, wasu sun yi imani. Qul la tamunnu alayya islamu, Allah ta'ala ce ka ce da su kada ku yi mani gorin wai ku musulunta, balillahu yamunnu alaykum, Allah shine zai muku gori an hadakum lil iman, dan ko ba komai shine shirtar da ku zuwa ga imani ko. Saboda haka mala ya ce fa idza kana qaulul mu'min lil ijabi bin nafs, idan mutum ya kira kanshi mu'mini dan yarda da kanshi da kuma jin cewa fa shi ya isa, fa hadha la yajuz, wannan baya halasta, li'annahu tazkiyatun lin nafs, saboda tsarkake kai ne, wa manhiyan anhu, kuma an hana, fa yakunu haraman, sai zan haramun. Wa in kana al-maqsud bi dhalika al-khabar, idan kuma manufar haka yana ƙoƙari ya ba da labari ne, ya ani bi qaulihi, wato abin da yake nufi da zancen shi ana mumin lasu bi kafir, yana sai wato identifying kansa, ni ba mumini ne ba kafiri ba ne ba. Ina fata mun gane. Kila an bijiro da wani abu wanda ya kauce, kun gane? Malam ya ce fa hadha la ba'asa bihi, to wannan babu laifi. Ka zo kawai kana ba da labari, to mu alhamdulillah Allah ta'ala ya sa tun iyaye da kakanni mu a musulunci muka taso, sai muka zo muka gane shi muke. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hakika ai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da wasu mutane a lokacin aikin hajji ko akan hanya, ya ce manil qaum, ko su wane ne waɗancan? Qalu al muslimuna, suka ce musulmi ne. Fa qarahum annabi sallallahu alaihi wasallam ala zalik, manzo Allah ya tabbatar da su akan haka. Ina fata mun gani. Wala yajaba ala zalika allawazim allati zukira min man'i qawli ana mu'min. Duka dai a takeice abin lura dai shine da wani manufa ka ce wa kanka mu'mini. Idan manufarka kana son ka ba da labarin cewa kai alhamdulillahi ka yi imani, shikenan fallala.
Amma idan kana son kai mutane gadara, kana son ka ɗauki kanka ne ka kai aljanna, to wannan haramun. Hakan mas'alar take wajen cewa ni Ahlus sunna. Ina ba da mun gani. Eh, mu Ahlus sunna da ire-iren waɗannan duka, idan ya zama na manufarka kana son ga mutane alfahari ne, ku na daban ne a cikin al'umma, to ka faɗo. Annabi ya hana irin wannan. Amma kawai labari kake ba ma bid'a, alhamdulillah, tunda da awar sunna ya bayyana shi muke ƙoƙarin kwatantawa, to wannan ba matsala. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. Ina kallon sai a yi haƙuri da abin da ya samu, duk da ban fara da wuri ba. Da tafi bi hada, wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.
Wannan ɗazun bayanin da aka yi na aƙida Wasitiyya.
Na'am.
A aƙida ta bainal khawfi
wa raja. Na'am.
Daga cikin sufaye akwai wanda su ba su yarda da wannan ba. Sun ce ko ka bauta ma Allah, shi Allah Allah ne, amma ba ka shi ba, ba ko ba aljanna ba. Suna wa kun zakiran lillahi bi zatihi bila khawfi niranin wala khawfi jannatin. To lalle akwai masu irin wannan.
Tabbas akwai waɗannan, amma in ka duba zahirin nassoshi na Alƙur'ani da hadisi mai suke nuni, ko ba haka ne ba? Zahirin nassoshi na Alƙur'ani, idan Allah ta'ala ya magana sai ya ce jaza'a bima kanu ya'maluna, aiki akai, ko ba haka ne? Nassoshi da yawa za ga suna magana akan cewa ku roƙi Allah, wa da'uhu khawfan wa tama'a. Ku roƙi Allah kuna masu tsoron azabarsa, kuna kwaɗayin rahamarsa. To wanda haka waɗancan wani aƙida ne na daban wanda yake ba ta da wani madogara cikin Ƙur'ani da hadisi. Sai dai kawai har ka kai ka bauta wa Allah kawai dan shi ya halicce ka, dan shi ne Allah, ba dan maganan wuta ba, ba dan maganan aljanna ba. A wannan kuskure ne. Allah ta'ala ya shirye da Allah. Na'am.
Game da wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
An ji ba?
Game da wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Na'am.
Shin haƙƙin wani yana shiga
Eh, hakkin wani ma duk yana shiga ma duna zalika. Yana magana akan shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma tare da ya shahara a bakin malamai cewa idan laifi tsakanin bawa ne da mutum, idan laifi tsakanin bawa ne da Allah, Allah na iya gafarta. Amma idan tsakanin bawa ne da bawa, Allah baya gafartawa har sai wannan ɗan uwa ko wanda yake akwai haƙƙinsa ya yafe. Haka ne ko? Ina jin shi da kake raddul mazalimi ko? Eh, ko shi wannan wato tsoratar da kai ake yi da kuma jawo hankalinka akan karkace haƙƙin wani. Amma ko da akwai haƙƙin wani a wajenka, idan ka shiga cikin wancan mashi'a ɗin da ba a son a ittikali a kai, Allah yana yafe maka. Amma yafewan zai compensation wancan ne da wani abu. Ina fata mun gane. Ba ya zan an tafi kawai shi wannan an cuci na ƙauye. Allah ya taimaka.
Kamar diya kenan.
Na?
Kamar diya.
Eh, kamar shine dai, shine dama compensation ne. Allah zai biya ka da wani abu. Kuma ana jawo hankalinmu akan na farko ɗin mu tabbatar ba mu cuci wani ba. Sannan na biyu kuma mu tabbatar muna yafiya ko da an cuce mu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah ya taimake mu. Allahumma ihdina fi man hadayt.
آمين.
Wa afina fi man afayt.
آمين.
Wa tawallana fi man tawallayt.
آمين.
Wa barik lana fi ma a'tayt.
آمين.
Wa qina wasrif 'anna sharra ma qadayt.
آمين.
Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk.
آمين.
Innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta. Tabarakta rabbana wa ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.